Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a karatun wannan littafi na Dr. Abdul Fattah Abu Ghudda, bayan lokaci da aka ɗan ɗauka ba a samu an yi karatun ba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na ƙarshe. A karatunmu na ƙarshe mun fara magana ne akan hadisin Sayyidina Hassan bin Ali alaihi salam, wanda yake faɗa mana cewa ya tambayi baffan shi, ya tambayi kawun shi Sayyidina Hindu bin Abi Hala cewa ya sifanta mai Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu na ƙarshe mun yi maganan me yasa ya nemi ya sifanta mishi Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma su wane ne a cikin sahabbai suka fi sifanta Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da maganganu masu tsawo, da kuma menene yasa haka ɗin ya sanya masu ƙananan shekaru suka fi iya sifanta shi da mata, da kuma dalilan duk da suka sa haka. Insha Allah yanzu za mu fara da shi hadisin da Sayyidina Hindu bin Abi Halata ɗin radiyallahu anhu yake gaya ma Sayyidina Hassan radiyallahu anhu sifofin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan ya ce, faƙultu sifli Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Hassan bin Ali radiyallahu anhu ma ya ce, sai na ce ma Sayyidina Hindu bin Abi Halata, kawuna kenan, ka sifanta min Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faƙala, sai Sayyidina Hindu bin Abi Halata radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutawasil al-ahzan. Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko da yaushe yana cikin nuna damuwa, alhammu, hammu, wannan alhammu din ba na nuna damuwa da jin raɗaɗi akan abin da ya wuce ma mutum ba ne ko kuma abin da yake fuskantar shi. A'a, wannan na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan damuwan nashi da yake shine damuwa ne akan kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, akan mutane su zo su yi abin da zai amfanar da su a duniya da lahira, akan mutane su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, akan mutane su zama ƙalau-ƙalau, ma'ana zukatansu ya tsarkaka. Wannan shi ko da yaushe Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan damuwa din, yana cikin wannan hammi din. Kuma ayoyi a Alƙur'ani sun sifanta mana yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake damuwa sabidda akan mutane su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, mutane su zo su yi abin da zai amfanar da su a duniya da lahira, mutane su zo su rinƙa yin abin da zai kai su ga yardan Allah da yardan Sayyidina Rasulullah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayatul hirsi, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a ciki cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Azizun alaihi ma anittum. Wannan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake sanya al'umma su ji abin da yake musu wahala, yake musu suka kasa yin shi, ke wahal da su, duk wannan abin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana da nauyi a gare shi, yana da girma a gare shi. Wani kira'an za a ce ma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke ma al'umman shi wa'innan abubuwa ɗin, kaman fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, da dai ayoyi wanda wayansu ayoyin sariha ne, wasu kuma a'a, mafhuma ne, ba a mantukin su za a gane cewa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawasil ahzan ba. Sannan da'imul fikrati, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da'imal fikrati, mai yawan tunani. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana yawan tunani, dan tunani wurin aikata abubuwa, wurin aiwatar da al'amura, Babban abu ne, babban hanya ne da yake kai mutum zuwa ga dacewa. Dan duk wanda zai yi rinƙa yin abubuwa ba tare da ya yi tunani ba, in mutum ya yi tunani akan abin da yake son ya yi, hakan yana ba shi dama ya zo ya sa ma wannan abin tsari, ya yi shi a tsare. Amma idan mutum baya yin tunani, to zai zamo abubuwan shi kawai zai rinƙa yin su ne kara zube ba tare da tsari ba. To Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko da yaushe yana tunani akan abubuwan da yake ciki, akan abubuwan da zai aikata, duk yana yi ne don aikata aikin shi da kuma amfanar da al'umman shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun sani Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin halittun Allah gabaki ɗaya ba wanda ya kai shi tunani, ba wanda ya kai shi zurfin tunani, ba wanda ya kai shi ƙololuwan tunani. Akwai magana da yake ko da yaushe idan na ga ana magana musamman a irin waɗannan abubuwa na tunani, nakan tuna shi. Malamai suna faɗin cewa idan mutum ya kasance yana da tunani, yana da zurfin tunani, yana da ƙololuwan tunani, idan yana zama da wasu mutane waɗanda ba su kai shi ba, yana yawan cuɗanya da su, ko kuma waɗanda suke can ƙasa da shi sosai, to tunanin nashi, zurfin tunanin nashi yana raguwa, ƙololuwan tunanin nashi yana sauka. Amma banda Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama in ya zauna da mutane, da in tunaninsu ba yi da zurfi sai ya zo ya yi zurfi, in tunaninsu ba yi da ba ƙololuwa yake ba sai ya tafi can sama, ya ƙara ɗaukaka saboda sun zauna da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma wannan zaman da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin rahaman Allah har yanzu akwai shi, wanda yake son tunanin shi ya gyaru, tunanin shi ya ƙara zurfi, shine ya yawaita ƙoƙarin jin maganganu na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. La in gaba anna dinuhu ghairu ga'ib. Idan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ba ma ganin shi da idanunmu, to addinin shi, abin da ya koyar da mu, yana nan bai fakun mana ba. Za mu rinka yin rayuwa da wa'innan abubuwan kamar muna rayuwa da Sayyidina Rasulullah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhimmanta karanta maganganun shi, muhimmanta karanta tarihin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, muzakara, magana tsakanin yan uwa akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da yawan ambaton shi, yawan yin mai salati yana ƙara ma mutum zurfin tunani. Me yasa? Saboda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi in ya zauna da mutane, mutanen da ya zauna da su, to tunaninsu yana ƙara zurfi ne, tunaninsu yana ƙara kyau. Laysat lahu raha. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baya hutu kawai a ga Sayyidina Rasulullah ya zauna ba wani abun da yake, a'a. Sayyidina Rasulullah ba shi da hutu. Fa idza faragta fansab, da ya gama wannan aikin to yake shiga wani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu daga cikin malamanmu suna, ko wasu daga cikin ɗalibai sukan gaya musu cewa ya kamata ku huta, ku huta, ku huta, saboda ga tsufa, ga shekaru, ga shi kuma ayyukan sun yi yawa. Ba abin da suke ba su amsa da shi shine kuma ku cire wannan kalman ma a cikin kalmomin da suke ƙwaƙwalwanku, ma'ana hutu. Wannan duniyan namu ba gida ba ne na hutu, gida ne na aiki. Idan mutum ya gama wannan ya kama wannan, in mutum ya gama wannan ya kama wannan. To gaɓuɓɓa dole suna buƙatan hutu. Allahu a'lam, gaɓuɓɓa suna buƙatan hutu, amma ya zamana ko da wani abun da za mu gani a zahiri zai zamo na hutun ne za mu yi, to mu ɗaura niyya za mu yi wannan abun ne sabidda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin za mu yi shi ne don idan muka yi za mu ɗan samu abin nan hutu a jikinmu, wa haka zai ba da dama mu samu mu iya yin abin da ake so mu yi gaba a 100%. La ya takallamu fi ghairi haja. Ya ci gaba da cewa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya magana in dai, afwan, a tsawilar sakti, na tsallake wannan tsawilar sakti. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yana tsawaita shiru, Baya cika yin magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yatakallamu fi ghairi haja, baya magana in dai ba a lokacin buƙatan yin maganan ba. Ya tsawaita shiru ne. Mun sani shiru yana da muhimmanci in dai ba mutum zai yi magana ba ne akan abin da zai amfanar, akan abin da ake buƙata, zai faɗi gaskiya da sauransu. To in dai ba wannan ba, to shiru abu ne mai muhimmanci. Yasa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan kaman ƙa'ida ne, formula ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bamu wurin mu'amala da harshen mu. Ko dai mu yi shiru in ba za mu faɗi alkhairi ba, in kuma alkhairi ne za mu faɗi, to mu faɗi, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. To sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai ya tsawaita shiru ne, baya magana sai ana buƙatan ya yi magana ɗin ko ana buƙatan maganan nashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa bayan Allah suna faɗi, jin Maulana Sharif Ibrahim Salihu Husaini a cikin fa'iyan shi yana faɗi cewa wazinil maqala ma'a ta'ami wa khuldatan wan nawma qallil wa atasim bil Mustafa. Babban hanyar da yake sanya bawa zuciyan shi ta gyaru, bawa ya samu wusuli ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu kusanci ga Allah, ya san sayyidina Rasulullah, ya samu kusanci ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine wasu abubuwa ne guda huɗu wanda idan ya riƙe su, yana yin su daidai gwargwado, yana kula da su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ta sababin su ya rinƙa yin abin da ya kamata ya yi, ya bar kuma abin da ya kamata ya bari. Shine ya ce wazinil maqala ma'a ta'ami wa khuldatan wan nawma qallil wa tasim bil Mustafa. Mutum ya rinka auna maganan shi, yani auna maganan zai zamo shine da hadisin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yake yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wazinil maqala ma'a ta'ami. Haka nan ma abinci, mutum ya rinka aunawa, ya rinka ci daidai buƙatan shi, kar ya rinka ci wanda ya wuce buƙatan shi, wanda zai sa shi kasala, wanda zai hana shi yin abin da ya kamata ya yi. Wazinil maqala ma'a ta'ami wa khultatan. Haka nan ma cuɗeɗeniya da mutane, mutum shi ma ya rinka aunawa, kar ya rinka cuɗeɗeniya da mutane ko da yaushe, ko yana cikin mutane ko da yaushe yana tare da mutane, mutanen nan shin za su ƙara shi ne ko ba za su ƙara shi ba? Shi ma ya auna wannan ma'auni. Mutum kar ya yi tarayya da kowa sai wa'inda za su zamo masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za su rinka nusar da shi zuwa ga abin da Allah ya ce a yi, da zuwa kuma ka su nusar da shi akan abin da Allah ya ce a bari, wa'inda zama da su zai zamo suna tuna mishi Allah. La tusahib man la yanhuduka qaluhu wa la yadulluka ala Allahi maqaluhu. Kada ka yi abota da wanda maganan shi da halin shi ba zai shiryatar da kai zuwa ga Allah ba, maganan shi da halin shi ba za su zaburar da kai ka aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da kai ba. To yana da kyau ƙwarai mutum ya rinka auna maganan shi, koyi ne da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kissa da akan kawo na al-Imam Ali bin Hamza al-Kisa'i, wanda ake kiran shi da al-Imam al-Kisa'i, wanda yana daga cikin al-Qurra'ul sab'a. Da shi wannan abin ya faru da shi ne da wannan al-Yazidi, suna majalisi na khalifa, sun je wurin khalifa, khalifatul muslimin, sun je wurin shi, sai lokacin sallan magriba yayi. Da lokacin sallan magriba yayi, sai aka sa al-Imam al-Kisa'i yayi sallah. Da bayan ya karanta Fatiha, sai ya karanta suratul Kafirun. Wurin karatun suratul Kafirun din sai yayi abin nan, yayi kuskure.
Haka aka idar da sallan, sai shi wannan Al-Yazidi ɗin shi ma babban malami ne kuma malami na luga, sai ke cewa yanzu a Suratul Kafirun ne za ka yi kuskure, duk daraja kai, duk girmanka, girman muƙaminka na cewa kai masanin ƙira'at ne, masanin Alƙur'ani ne, amma kake kuskure a Suratul Kafirun. Ya yi shiru. Shi dai wannan me yake da suna Khalifatul Muslimin bai yi magana ba, shi ma Alkisai bai magana ba, shi ma bai magana ba. Sai lokacin sallan isha ya zo, za a yi sallan isha, sai aka sa Al-Yazidi ya yi sallah. Shi da ya zo ya fara karatun Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ya ƙage, nan ne ya yi kuskure. Sai da aka idar da sallah, sai Al-Imamul Kisa'i yake gaya mishi cewa ihzar lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ka kiyaye harshenka, sabida idan kar ka zo ka rinka magana da harshen naka a cikin abin da ba zai amfanar ba, a cikin abin da zaka iya samun zunubi, a cikin abin da zai zamo aibanta ɗan uwanka ne, fatubtala, kai ma sai a jarrabe ka. Ka zo ka aibanta, ya zo ya aibanta Al-Imamul Kisa'i da cewa ya yi kuskure a Suratul Kafirun, sai shi ma aka jarrabe shi ya yi kuskure a cikin Suratul Fatiha. Sai innal bala'a muwakkalun bil mantiq, shi jarrabawa yana tare da magana ne. To Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan daman mun sani komai nashin abin koyi ne. To kula da magana, inda ya dace a yi, a yi, inda bai dace a yi ba kar a yi. Wannan babban koyi ne da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan kuma kasancewa magana inda bai kamata a yi magana ba yana iya zamowa haramun. To yana da kyau ƙwarai mu koyi da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin kwatanta yin shiru ɗin da kuma kwatanta yin magana a inda ake buƙata da yin shiru a inda ake buƙatan yin shiru. Yaftatihu al-kalama wa yakhtimuhu bismillahi ta'ala. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in zai yi magana yana fara maganan ne da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma in zai rufe maganan nashi yana rufewa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutum in ya zo zai yi wani abu, magana ne ko ba magana ba, ya fara da sunan Allah, ya zo ya rufe da sunan Allah, ai albarkan da wannan abin zai yi Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala ya sani. To wannan shi ma abun mu yi koyi ne da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun sani daman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko da yaushe yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatakallamu bi jawami'il kalim. Sannan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in zai yi magana yana magana ne da matattara na magana. Jawami'ul kalim shine zai faɗi magana a kan lafazi kaɗan, amma kuma ma'anan shi mai faɗi ne, ma'anan shi mai yawa ne. Kamar misali, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai ce addinun nasiha, addini nasiha ne. Kaman me yake da suna, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Maganganun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tara da jawami'ul kalimi suna da yawa. Ihfazillaha yahfazka ɗin nan, alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun ɗin nan, haka. To wa'innan su ne ake ce musu jawami'ul kalimi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana a hadisi, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi ya bashi. Maganan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kalamuhu fasl, maganan shi a rabe yake, a bayyane yake. Maganan shi ba za a same shi yana cikin ma'ana magana wanda ba za a gane ba. Sayyidina Rasulullah maganan shi a bayyane yake. In ya yi ma mutum magana, to wanda aka yi mai magana ɗin nan zai gane me ake nufi ba tare da ya sha wahala ba. Maganan shi la fudul, babu mutum Sayyidina Rasulullah ya zo ga abin da ake buƙata ya faɗi magana, sai ya ƙara wani abu wanda ba yi da amfani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam babu haka, wala taqsir. Kuma ga ko kuma ga abin da ake buƙata.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya rage maganan nashi ya faɗi, amma ba zai kai zuwa abin da ake buƙata ba. Shi ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya haka, maganan shi in yayi a bayyane yake, kowa zai gane, babu ƙari babu ragi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu tsaya a nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.